أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna maimaitawa a kullum, ku yi haƙuri ga wanda suke neman ƙarin bayani akan abin da muke. Mun ce su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani su yi mana test, za mu ce su kira a wannan lokacin. Wanda muka tura ma magani ya zama yana muna treatment ɗin shi, shi zai iya kiran mu kowane lokaci, sai dai banda lokacin bacci, kuma idan ya ji waya a buɗe. Wannan shine abin da muke ta jaddadawa, a taimake mu, a taimake mu domin mu samu tsarin da muka ɗauko ya kai magaci, mu samu abin da muke so kuma ku samu abin da kuke so. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, marasa lafiyar da suke gida da suke asibiti, Allah ka warkar da su. Mu da muke da lafiya daidai gwargwado, ka ba mu ikon amfani da ita wajen yin da'a gare ka. Allah kai mana haka don tsarkin sunayenka. Yau zauren zai tattauna ne akan janibi guda biyu, akan abin da ya shafi maza dai da mata, wanda su ne jinsi na ɗan adam wanda suke rayuwa a ban ƙasa. Shi namiji shine sikiyari, shine jagora, abin bi, abin koyi a bisa ɗa'a da kuma dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ta yadda za a yi masa biyayya a matakai daban-daban. Na farko matakin shugabanci, na biyu mataki na uba, wato ya riga ya haife ka, to akwai biyayya da dokoki akan ɗa, dole ma babansa biyayya. Mataki na gaba shine matakin miji da matarsa. Wajibi ne mata idan tana so ta zauna lafiya a gidan mijinta, ta yi ɗa'a, ta yi biyayya ga mijinta a bisa abin da bai saba ma Alkur'ani da sunna ba. Waɗannan matakai da na lissafa matakai ne wanda duk mutumin da ya bi su zai zauna lafiya. In dai ka bi wannan matakan da na lissafa daki-daki, to za ka zauna lafiya. Idan ya zamanto babu da'a farko ga mahalicci, duk mutumin da bai da'a ga mahaliccin shi, da'a ga mahalicci shine ka yi abin da ya ce, ka bar abin da ya ce a bari. Na biyu, da'a ga mahaifa. Dole kai biyayya da da'a ga mahaifa abin da ba su saba ma shari'a ba, wajibi ne. Dole ne mata ta yi da'a da biyayya ga mijinta abin da bai saba ma shari'a ba. Idan ka ɗauki wannan mataki na farko mai resuka guda uku, in dai a wannan duniyar da muke ciki ne, za ki zauna lafiya, za ka zauna lafiya. Abu na gaba sai mu'amala, mu'amalatayyar al'umma, makwabta, yan uwantaka. Ka zama mai kyakkyawar mu'amala ta yadda duk wanda ya mu'amala da kai zai ji daɗin marmarin ya ƙara mu'amala da kai. Idan ka riƙe wannan, duniyar ka ta karbu, duniyar ki za ta yi kyau, lahirar ki za ta yi haske. Sai na ƙarshe, na abu uku, ka zama to mai wadatar zuciya, ka zama mai kana'a, ka zama mai dauriya, ka zama jajirtacce wajen neman halaliya. Sai ka sa ma zuciyarka kuma natsuwa da wadatar zuciyarka ta wadatu, ƙirjinka ƙirjinki ya buɗu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka riƙa sawwara shi, ka riƙa saffara shi daidai abin da zaka iya. Idan ka zama mai wadatar zuci, mai kana'a, mai tawassuli, mai miƙa al'amura ga Allah, duk ya ƙunshi wa'annan, duniyar ka ta samu, ɗan uwa, duniyar ki ta samu. So waɗannan abubuwa guda uku su ne suke yawo a cikin al'umma.
Wanda kai sai ka auna kanka ka gani. A cikin na farko wanda yake da reshika guda uku, da'a ga Allah, ga iyaye, ga miji ko ga mata, ga ke in mace ce ga miji, kina ciki? Reshe na biyu shine mu'amala, ya kake tafiyar da mu'amalarka a kasuwarka, a wajen aikinka, ga makwabtanka, ga 'yan uwanka. Sai na ƙarshe, ya ikilasinka yake da tawassulinka da miƙa al'amura ga wajen Allah, da kyakkyawan niyyarka a wajen Allah, da natsuwa ta ƙirji da wadatar zuci. Duk ƙanƙanin abin da kake da shi ya wadace ka, za ka sarrafa shi daidai. Sai ka gani a cikin wannan kasuka guda uku, cikin wani kashi kake? Shin ka haɗa su gaba ɗaya, ko kana cikin ɗaya, ko kana cikin biyu? To sai kai ƙoƙari ka ɗauko ɗayan, ya zamanto ka siffatu da wannan siffofi guda uku. Idan ka zamanto haka ɗan uwa, idan kika zamanto haka ƴar uwa, duniyar ki da lahirar ki za su kyau. Babu wani abu da rabanka ne, da rabanki ne zai zo ba zai same ka ba. In kai haƙuri, salin alin cikin halaliya da daɗi, za ka same shi. Dama Allah ya ƙaddara naka ne, Allah ya ƙaddara naki ne. Idan kika yi sauri, kika yi hanzari, kai sauri, kai hanzari, sai ka je ka same shi cikin kamiya miya, cikin haramun haram. Ka je ka samo haram, ka ci haram, ka ciyar da iyalinka haram, ka sa musu sutura haramun, ka hau sutura haramun, ka gina gida da kuɗin haramun. Ko ba ce ma komai ba, kai ka san you are sorry, kai ka zama sorry. To ka natsu, duniyar nan fararra ce, ƙararra ce, kuma ta ma kusan ƙarewa. Me zai ja maka? Me zai ja miki idan ba za ki ƙoƙari ba ka yaƙi sheɗan, ki yaƙi sheɗan, ki samu ki ɗan rarraba abin da za ki rarraba a tafi wajen Allah subhanahu wata'ala. Kina da ɗan guzurinki mai kyau, kana da ɗan guzurinka mai kyau. Ya ƴan uwa, mu ba hankali, mu cire hasada, mu cire ganin ƙyashi, mu cire mugunta, mu cire rowa, mu taimaka ma 'yan uwanmu, mu sada zumunci, mu kyakkyawar mu'amala, mu samu masu natsuwar zuciya, mu bi Allah subhanahu wata'ala, mun tsira. Zauren namu kenan yau na Tilawa TV, dan abin da na gutsuro mana wanda zai amfane mu ni da ku gaba ɗaya. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tattara mu a cikin ladan, ya ba mu amfanin abubuwan da muka faɗa domin gyara lahiranmu. Muna fatar za a yi mana afuwa, a yi mana gafara akan abin da muka faɗa wanda ba daidai ba. Abin da kuma muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ba don mu ba, don rahamarsa ya amsa mana, ya isar da saƙon cikin ƙwaƙwalan bayi wanda za su ɗauka, ko ba duka ba su ɗan aikata wani abu da za su aikata domin tsira su duniya da lahira. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.